Akwai hanya uku da ake yin idda: ko miji ya mutu, ko ya sake ta, ko ta yi zina. Wannan hanya guda uku sai an yi idda. Ma'anan idda ma ba wani abu ba ne, kar a kai dan wani gidan wani, kar a kai dan wani gidan wani. Mace miji ya sake ta, to dole ta je ta zauna wata 3 da kwana 10, amma fa ba wata 3 da kwana 10 ne makasudi ba, jini uku. Da za ta yi wata 3 da kwana 10 nan ba ta yi jini uku ba, ba aure, ba dama ta yi aure sai ta jini uku. Haka nan mijinta ya mutu, sai ta yi wata 4 da kwana 10. Ba wai wata 4 da kwana 10 ne ma'anansa ba, abin da ake nufi a tabbatar da ba ta da cikin mamaci. Inda wata 4 da kwana 10 shine abin nufi, sai da ashe kenan yau miji ya mutu, ranar da ake bakwai sai ta haihu, sai ta haihu na mijinta nan da ya mutu. Ranar ta iya ɗaura aure ita a ranar bakwai ɗin ba, ana murna ana farin ciki. Ko an yi suna an gama, yau wani ya kai bakwai ana sunan ɗan shi, ita kuma sai kaninta ya ce ai ba kya fita gida ba, ya kamata a daidaita, sai a ɗaura aure. Shari'a ta yadda, saboda mai ta gama iddanta, don a gane cewa ba wai makasudin wata 4 da kwana 10 ba, makasudin a tabbatar da ta yi istibra'i. Amma in mace tana haila wata wata wata, duk inda aka yi wata 3 da kwana 10 ta samu jini uku. To haka nan mace tana ɗakin mijinta ta sai zina, aka tabbatar ta yi zina, to shi mijin bai halatta ya kwanta da ita ba sai an ga jini, sai an yi istibra'inta. To a wannan tsakani da matan da aka shiga ɗin nan da matan da miji wancan wanda take ɗakin mijinta ta yi zina, dama zina bai bata aure, zina bai bata aure, aure na nan daram, sai dai a yi istibra'i. Amma wancan da aka sake ta da wancan da mijinta ya saku, to babu dama ta ɗaura aure akan wannan lokacin sai ta ga jini. Shine ya ce la yajuzu nikahu fil iddati sawa'un daidai kana iddati da wafatin idan mutuwa ne au dala'in ko shika. To idan haka ya faru me za a yi? Malam ya ce wa ya ta'abbadu tahrimu fihi. Idan mutum ya aure mata cikin idda ya kuma sani ta sani, to haramci na zuwa har abada. Bilwaɗai fil iddati, bilwaɗai in ya take ta a cikin idda, ya aure ta cikin idda, ya take ta cikin idda. Amma an daura aure kenan, wani kai ka aure matan ne ba fa ta gama idda ba fa, yau mijinta kwana 40 da zuwa, inna lillahi subhanallah. To dama auren bai aure ba, dama bai aure ba, sai jinya, kaga bai sani ba, sai ya bari in ta gama idda shiga cikin masu nema kuma. Ko ba fil iddati aw ba da hukuma. Wa yahrumu tasrihu, bayyanarwa bil khidmati da neman auren mace fil iddati a cikin idda haramun ne. Mace mijinta ya sake ta bata gama wata 3 da kwana 10 nan ba, ko a'a mijinta ya mutu bata gama lokacin ba, mutum ya ce yana neman aurenta haramun ne. To amma neman auren ne haramun, wai ba wai an haramta ya aure ta bayan an gama ba ne, amma neman haramun ne. Amma wa ta'alilu bil qawli al ma'ruf mubahu, jirwaye ne kaman wanka aka ce ko da zancen da aka sani mubahu ya halatta. Sai malam ya taimake mu me yi jirwaye ala gafata malam, saboda kar ka je kana to ya zan yi jirwaye, sai ce kawo kwatanci da wanda kai ma zaka iya karawa a kai. Misali an ya kula, misali ya ce inni fi ki laragi ma ni ina kwaɗayin ki wallahi, ya ganta tana yawo ne, ya ce ai ba zawara ne ka, ina kaunanki, ina kaunanki. Ko a'a irin wance ne sai ka faɗi wani suna daban, ai ba ita bace, a Allahu akbar, kin yi kama da wata mata da na nema wallahi, kai Allah ya hada, Allah ya hada kuwa da rabansa, ka ɗauki kula kulan goro ka bayar, to akwai magana. Ko kuma kullum zaka wuce ka ce a gaida wance, kullum ka ce a gaida wance, to kaga duka wannan baka fito sarari ka ce kana nema ba, amma kuma an san kana nema, to wannan ya halatta. Shine ya ce kamun ka ce ne inni fi kilaragim wa yazulil harri wal abli arba'u hara'ira ya.